Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwanton Ɓauna, wallafar Nana Halima. Rauda ta rantse idanuwanta kafin ta ce, ba ta da kirki matar nan Umma, ni ba ina magana akan saki ko wani abun ba. Ki duba yadda ta zo ta zauna kamar falon gidansu tana wani shan kamshi, ita a lalle ga gimbiya, maganar ma sai dai a yi mata. Umma ta yi murmushi ta ce, mun sani amma babu abin da za mu ce wa ɗanta, ya zama silar abubuwa da yawa cikin rayuwar mu baki ɗaya. Ba dan shi ba da yanzu muna neman gidan zama, lokacin da aka zo za a rushe mana wannan gidan. Ko dan shi ma yi mata, dan mu ba butulu ba ne. Yayi Ummi ta ce, Alamun maganar bata wani ratsa ta ba, kawai babu abin da suka isa su iya ne. Umma ta ce, an koya mana rama alkhairi ga wanda ya nufe ka da sharri tun a gidanmu. In ba dan haka ba, shi kansa baba malam ɗin ba zai saurare ta ba. Dan ke ‘yarsa ce, duk wanda ya tozarta ki to shi ya tozarta. Ki shirya an jima su zo ki raka su. Rauda ta yi wani irin juyi ta ce, Umma, wai da gaske ni ce zan raka ta? Ta faɗa tana zaro idanu waje. Umma ta ce, ke za ki raka ta Rauda? Ta faɗa tana shiga ɗaki. Rauda ma ɗakin ta wuce tana ji a ranta ko za a yi tashin hankali ba za ta raka mama wajen baba malam ba, sai dai dukkan abin da zai faru ya faru kawai. Yanda Rauda take jin zafi a ranta, haka mama ma. A haka suka koma gida. Ji take ina ma tana da bindiga ta harbe kanta kawai ta huta da wulakancin da ta jawo wa kanta. Tunda suka koma take a zaune faɗi take yi, Sadiya kin cuce ni, kin cuce ni Sadiya, kin yaudare ni, kin yi amfani da yadda ta a gare ki, kin ci amana ta. Jira nake na yi settling komai, zan dawo gare ki, sai kin yaba wa aya zaƙinta wallahi ke da ɗiyarki. Ta dalilin ki na je neman alfarma wajen ƙananan mutane. Ta dalilin ki na je neman alfarma wajen ƙananan mutane. Ta faɗa tana sake dafe kanta, ji take kamar zai fashe saboda abin da take ji a jikinta. In ba dan neman taimako ba, me zai kai ta wajen su har su nemi faɗa mata magana, sannan kuma su ce wai ta dawo da daddare dan kawai sun raina mata hankali. Dogon tsaki ta ja ta tashi da sauri, ta ɗauki ruwan sanyi tana sha, tana zubawa a jikinta, don ji take tururin zuciyarta na taɓa fatarta. Ɗakin da Haidar yake ta shiga ta same shi a yanda yake a kwance kamar gawa. Ta cije baki ta ce, Aliyu shine babba baya nan, ko samunsa a waya bana yi yanzu. Asad da nake da buri a kansa ya watsar da ni, an raba mu da shi, da ni da babu duka ɗaya ne a wajensa. Ta matsa kusa da Haidar ta dafa kansa ta ce, Haidar da yake taimaka min a kowane lokaci, yake ƙaunar ganin ya bani farin ciki, shi ma gashi a kwance da shi da gawa duka ɗaya. Gaskiyar Hajiya ne da ta ce ina amfanin maza ukun da nake da su. Tabbas babu amfani, har gwara su masu mata da yawa. Dan da a ce ni ce da matan, da na tura su wani abun ni kuma na yi wani abun. Ko ba su yi wani abu ba za su bani shawara. Ta faɗa hawaye na zubo mata daga idanuwanta. Allah na roƙe ka, ka ba wa Haidar lafiya, ka dawo min da Aliyu gida, ya bar banzayen ɗabi'unsa ya yi hankali. Allah ka karkato da hankalin Asad kaina, dukkan abin da aka yi masa ka karya shi. Ya Allah ka bashi ikon dawowa gare ni. Mijina ka bashi lafiya, ka tashi kafaɗinsa. Tabbas da yana da lafiya abubuwa ba za su yi min yawa haka ba. Allah ka dube ni ba dan halayyata ba. Ta faɗa tana kuka sosai mai tsuma zuciya. Nan take zazzaɓi ya rufe ta. Ta lallaɓa ta fita ta koma ɗaki ta yi lamo akan gado. Ba ta da abokin shawara a kusa, balle ta faɗa masa abin da yake zuciyarta ko za ta ji sanyi. Idanunta ta ɗaga nan ta yi karo da ƙaton hoton su su uku. Ranar da Asad ya yi shagalin naɗin sarautarsa, yana tsakiya, Haidar yana dama, Aliyu yana hagu. Dukkaninsu sun yi murmushi. Sun yi bala'in kyau sosai. Murmushin ita ma take tana hawaye, zuciyarta na azazzalarta akan dole mata ba zama nema wa 'ya'yanta magani ko da za ta rasa rayuwarta. Ana idar da salar isha'i, mama ta sanya Suhaima a gaba sai wajen mota. Suka shiga aka tayar da motar zuwa gidan Sarauda. Motar na fita daga gate ɗin farko kafin ya je na biyu, wani dogari da yake tsaye ya ɗauki waya ya shiga wani ƙaramin ɗaki da yake wajen, ya danna wayar ya saka a kunne ya ɗan yi jim kafin ya ce, ranki ya daɗe, an gama komai, nan da wasu mintuna motar ba za ta sarrafa a hannunta ba. Za ta ƙwace ne ta daki wani abin za su mutu dukkaninsu. Murmushi wacce ake yin wayar da ita ta yi ta ce, godiya nake, za ka ga kuɗinka kamar yadda na ce maka. Ya yi murmushi ya ce, ni ma godiya nake ranki ya daɗe. Ya yanke wayar yana dariya ya ce, ko don wulaƙancin matar nan ai na yi abin da za ta mutu, ba ta ɗauki kowa da daraja ba, gwara ta mutu ma mu huta da kyara da hantara.
Su mama kuwa ƙofar gidan Sarauta suka tsaya a daidai lokacin baba yana niyyar shiga. Ganin mota babba kamar wannan ta tsaya ya saka shi tsayawa shi ma, don Umma ta sanar da shi komai. Yana ganin motar abin da ya zo ransa kenan. Suhaima ce ta buɗe gaban motar ta fito. Ta zaga ta buɗe wa mamanta, bata kalle ta ba ta ce, "Mama, mun zo." Shiru mama ta yi bata amsa ba. Suhaima ta ce, "Sai da na ce miki ki zauna baki da lafiya amma kika ki." Mama ta ɗan yatsa na fuska ta ce, "Don Allah je kiki yi magana da su ta fito mu je." Suhaima ta rufe motar ta kalli cikin gidan ta ga baba a tsaye, ta ƙarasa inda yake ta ce, "Sannu." Ya ce, "Yauwa, Fulanin ce a mota?" Suhaima ta ce, "Eh," ta bashi amsa a taƙaice. Ya ce, "To bara na turo Rauda." Ya faɗa muryarsa har rawa take yi. Ya shiga ciki, ita kuma ta tsaya tana jiransa. Kamar an cillo shi haka suka gan shi a falo. Rauda na raka a ƙarshe a sallah ya kalli Umma ya ce, "Ga Fulanin ta zo, tana waje tana jira Rauda a mota ta je su tafi." Umma ta kalle shi ta ce, "Shine kake rawar jiki haka malam? Sallah take yi to." Ya kalli Rauda take zaman tahiya ya ce, "Ki ki idar, kar ki bar su su zauna zaman jiranki." A wannan lokacin Rauda ta yi sallama. Ya ce, "Maza ki je ku tafi ki raka su ki dawo." Rauda kamar za ta yi kuka ta kalli Umma. Ta dawo da kallon ta ga baba ta ce, "Baba, yanzu kana goyon bayan na raka su kenan?" Baba ya ce, "Kamar ya ina goyon baya? Zaki tashi ki je ko sai na yi bal da ke?" Rauda hawaye ne ya sako mata, ta kalli Umma take kallon ta ita ma ta ce, "Umma, ba kwa jin tsoron idan na bi su su kai ni wani wajen da za a kashe ni? Kun manta matar nan ba ta so na, me yasa za ku ce na bi su?" Umma za ta yi magana baba ya ce, "Tashi ki wuce." Babu yanda ta iya, tana hawaye ta fita da hijabin da ta yi sallah ta fita zuwa ƙofar gidan. Suhaima na ganin ta sai ta yi murmushi ta wuce gaban motar. Ta shiga ta leko ta taga ta ce, "Shigo nan." Rauda jikinta a sanyaye ta share idanuwanta ta isa gaban motar ta shiga suka ɗauki hanya. Tafiya suka yi mai ɗan nisa kafin su iso unguwar, kasancewar ta shiru babu kowa. Sai haske a wani ɓangaren, wani ɓangaren kuma babu. Suna isa ƙofar gidan suka ga akasin haka, domin akwai mutane har lokacin ga wajen a cike dam. Suhaima ta faka, Rauda ta kalle ta ce, "Ina zuwa." Ta faɗa tana fita ta shiga cikin gidan. Jim kaɗan ta fito, tana fitowa ta ƙaraso inda suke ta ce, "Ku zo mu shiga." Tana faɗa ta yi gaba abinta. Mama ji ta yi kamar ta jawo ta ta tsinka mata mari, dole suka fito suka bi bayanta. Ba za ka ce mama ta raɓi sarauta ba, domin hijabi ne a jikinta har ƙasa. A ƙaramin ɗaki suka zauna, a Rauda ta yi shiru kamar babu ita a wajen. Fuskar ta cike da ɓacin rai, kana kallon hakan za ka fahimta don fuskar ta ɗaure take matuƙa. Gyaran muryar baba ne ya saka ta kalli ƙofa, ya shigo ya zauna akan kujerar da yake zama ya ce, "Babata, ana ta saka ki aiki ko?" Murmushi ta yi mai kama da yaƙe ta ce, "Babu komai baba, bara na shiga daga ciki." Ta faɗa tana tashi ta ba su waje domin su tattauna. Sun jima sosai har Rauda ta gaji da zaman, sai daga baya ne aka aiko kiranta alamun sun gama. Ta shiga ɗakin ta samu baba yana faɗin, "Ba zan karɓi komai daga wajen ku ba, ban yi dan a biya ni ba. Kowa ya san dan Allah nake taimakon, da aljihuna nake siyan kowanne magani na kuma bayar kyauta. Na yi miki ne ko dan shi shugaban namu na garin nan ba za mu so rayuwar da aka jefa shi a ciki ba. Dole mu yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun taimaka ya dawo hanya madaidaiciya, duk da mu ma a wajen Allah muke nema." Mama ta ce, "Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi." Karan farko kenan da ta yi wa wata halitta godiya da irin wannan addu'ar. Baba ya ce, "Babu komai, ai yi wa kai ne. Idan kika riƙe abubuwan da na baki da wanda shi za a bashi, nan da wasu kwanaki masu zuwa kowanne irin tsafi ne zai bar jikinsa insha Allah. Amma sai kin dage da addu'a sosai, mu ma kuma za mu taya ki." Mama ta ce, "Amma dan Allah malam, bana so mutane su san maganar nan. Amincewa da kai ya saka na kawo kuka na wajenka. In mutane suka san abin da yake faruwa ban san ya zan yi ba." Baba ya yi murmushi irin na tsofaffi ya ce, "Duk wanda ya san baba malam ya san baya fidda sirrin wani ga wani. Manyan mutanen da suka fiki sun zo wajena kuma sun koma lafiya. Har yanzu babu wanda ya san menene ya kawo su. Inda ina fitar da sirrin wani zuwa ga wani da ban kawo yanzu ba. Ke ma da ba a yi miki kwatance na ba." Mama ta yi shiru ta kalli Rauda ya ce, "Babata, kin kyauta abin da kika yi, kar ki ji a zuciyarki ba a kyauta miki ba. Abin da kika yi shine daidai. Ita rayuwa haka take kin ji, akwai lokacin da baka son aikata abu, in ka aikata sai ya zama alkhairi a gare ka. Ki saka a ranki alkhairin kenan, kuma ki taimaki wanda ya zo inda kike." Ya kalli su mama ya ce, "Na bar ku lafiya." Ya faɗa yana tashi ya koma ciki, su ma suka miƙe, hannun mama riƙe da leda mai girma suka fita zuwa wajen mota. Kamar ɗazu suka shiga mota suka ɗauki hanya. Tafiya suke yi shiru a motar. Suhaima ta taka birki don motar ta tsaya, amma ta ji motar ta ci gaba da tafiya. Ta sake taka birki ya sake tsayawa. Mama ta ce, "Tsayuwar meye?" Suhaima ta ce, "Birkin nake ji yana cijewa."
A haka ne ta ci gaba da tafiya. Katuwar mota ce ta taho ta gaban su. Suhaima ta yi gefe, mai motar ya danna horn, ya gigita Suhaima. Motar ta ki tsayawa wallahi. Motar ce take ta sake tunkaro su. Gashi su ma tafiya suke yi, stiyarin ya ki juyawa. Rauda ganin mutuwa kusa hankalinta ya tashi tana kuka tace mu fita a haka kawai. Kamar jira suke yi kuwa mama ta buɗe motar duk da tafiyar da take yi ta fada gefe, ita ma Suhaima ta yi gefe, Rauda ma ta fita ta bige da katon dutse a gefe, hannunta ya daki motar take gudu akan titi ita kadai. Nan da nan kuwa motar tasu ta daki wannan babbar motar, wata motar a bayan su ta yo kansa a guje daidai saitin da mama take ba tare da sun farga ba. Nan da nan motar tasu ta daki babbar motar, wata motar daga bayan su kuma a guje ta yo kansu daidai saitin da mama take ba tare da sun farga ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mama, Suhaima ta faɗa da ƙarfin gaske cikin ihu tana yin inda maman take a guje. Da zafin nama Rauda ta jawo mama da ƙarfin gaske suka faɗa a ƙasa, motar ta wuce a guje ba tare ta kalle su ba, ballantana ta ba da haƙuri. Suhaima ta ƙaraso inda suke ta ɗago mama ta ɗago Rauda, sannan ta kalle ta tace nagode sosai, ba dan ke ba da yanzu mota ta bi ta kan mamana. Ta juya ta kalli mama tace mama babu inda yake miki ciwo? Mama kallon Rauda take yi suka haɗa idanu, ta ɗauke kai domin hannunta zafi yake yi mata sosai. Ga ƙashin bayanta da ya bugu faɗowar da ta yi daga mota. Mama so take ta ce mata ta gode da ceton ranta da ta yi amma ta gaza faɗan hakan. Sai kallonta kawai take, hannunta kankame da ledar da baba malam ya bata. Ta bar wayarta a cikin motar amma bata iya barin ledar ba saboda muhimmancinta a wajenta. Kallon motar mama ta yi ta ga gaban motar yayi kwatsa-kwatsa, shi kuma mai babbar motar ya gudu ganin ba su lura da shi ba. Suhaima ta ce mama ina za mu je yanzu? Ban fito da wayata ba balle na kira driver ya zo ya ɗauke mu. Taki kin barta a ciki, na tabbatar ba za ta amfanu ba. Ta faɗa tana dafe kanta. Dan ita ma ta bugu kanta ciwo yake sosai. Rauda take hango gidansu ta ce sai an jiman ku. Ganin ta fara tafiya tana riƙe bayanta ga hannunta da take yarfe shi. Kana gani ka san yana mata ciwo. Suhaima ta ce bai kamata ki tafi ba, asibiti ya kamata mu wuce a duba ki. Rauda ta kalle ta ce babu komai. Tana faɗin hakan ta ci gaba tafiya. Nagode. Ta tsinci muryar mama a bayanta, hakan ya saka Rauda tsayawa cak. Ta juyo yanayin fuskar ta ya nuna tana jin ciwo a jikinta ta ce aikin musulunci na gari ceton rai ne ba ɗaukar rai ba. Tana faɗin hakan ta yi gaba abinta ba tare ta sake kallon su ba, sai a lokacin ne take jin haushin kanta. Ji take yi ina ma ta bari motar ta markaɗe ta kowa ma ya huta. Mai keke Napep Suhaima ta tsayar ta faɗa masa asibitin da zai kai su. Ta shiga ta ce mama shigo mu je. Mama ta kalle ta ta kalli Napep ɗin, wai yau ita ce za ta shiga Napep. Lallai rayuwa ta fara canja mata baya. Babu yanda ta iya haka ta shiga suka tafi wajen Dr. Yasir. Suka yi sa'a yana nan, ya duba hannun mama ya duba na Suhaima, ya ga duka buguwa ce ba ciwo ba ne, ya ba su magani, da kansa ya ɗauko su a mota zuwa gida. Duk da yanayin da mama take ciki, tana shiga ɓangaren ta wajen Haidar ta shiga ta same shi yadda ta bar shi. Ta ɗauko ruwan rubutun da malam ya ce a dinga shafa masa a fuska da tafin ƙafa da na hannunsa, tana yi tana cije bakinta saboda ciwon jikin da yake yi mata. Sai da ta tabbatar ta yi komai yadda aka ce sannan ta shiga ɗakinta ta yi wanka da ruwan zafi. Bayan ta shirya tana zaune a ɗaki Suhaima ta shigo da sallama. Ta amsa mata ta ƙaraso ta zauna a ƙasa ta ce mama ni fa tunani nake kwance min birkin mota aka yi. Na tura mechanic ya je ya ɗauke ta ya duba ta, yanzu yake tabbatar min da cewa kwance birkin aka yi aka juyar da stiyarin yanda ba zai sarrafu ba. Mama ta yi cak ta kalli Suhaima ta ce kenan so aka yi a kashe mu? Suhaima ta ɗaga mata kai. Mama tana sauke numfashi ta dafe fuska da duka hannayenta biyu. Ita gaba ɗaya abubuwan nan sun fara fin ƙarfin tunaninta. Gab ƙwaƙwalwarta take da daina aiki in dai aka ci gaba tafiya a haka. Zuciyarta ma za ta iya bugawa ta mutu kowa ya huta. Suhaima ta ce waye zai turo a kashe ki? Su waye? Menene kuma dalilin su? Shiru mama ta yi bata amsa wa Suhaima ba, ta kuma cewa ba dan waccan yarinyar ba da yanzu bakin labari ya gama karaɗe masarautar nan. Dole mu sake taka tsantsan da kowa mama. Yanzu kin ga mu kaɗai ne daga ni sai ke, ba mu da mai taimaka mana. Ta faɗa a sanyaye tana kallon maman nata. Da hannu mama ta yi mata alama da ta bata waje, ta tashi ta fita. Mama ta buɗe fuskarta tana so ta tuna wane ne zai ba da wannan ɗanyen aikin a aikata mata haka. Amma kanta ya cushe gaba ɗaya, ta ma kumarsa wanda zai zo ranta. Duk musulmi na gari ceton rai shine aikinsa ba ɗaukar rai ba. Kalaman Rauda suka dawo mata zuciyarta, ta daki goshinta a bayyane ta ce kai, me yasa haka yake faruwa da ni ne? Ta faɗa tana yin baya, ta kwanta akan gadon tana jin kamar ta yi hauka.
Kamar wacce aka yi wa allura sai kuma ta miƙe, ta ɗauki ledar da ta shigo da ita ta fita zuwa ɓangaren mai martaba. Yana kwance shi kaɗai, idanuwansa a buɗe, da alama ba bacci yake yi ba. Ta ɗauko maganin da aka bayar nasa. Tana shafa masa tana kuka tana faɗin, mijina suna so su kashe ni. Mijina haukata ni suke so su yi, ban san me na yi musu ba. Don Allah ka tashi ka taimaka min, abubuwa sun yi min yawa, suna neman fin ƙarfin tunanina. Kai ne garkuwata a koda yaushe. Ka tashi ka taimaki matarka mai rauni. Ta faɗa tana hawaye tana zuba masa ruwan rubutun a bakinsa. Haka ta dinga soki burutsu a wajensa kamar kanta ya kwance. Kafin ta koma ɓangaren ta tana ji kamar ta kashe kanta ma kowa ya huta. A ɓangaren Rauda, a lokacin ta shiga gida dukkaninsu zaman jiran dawowar da suke yi. Yan ta shigo tana ɗingishi, hankalin kowa sai ya tashi. Umma ta yo wajenta tana faɗin, Rauda, lafiya kuwa? Me ya same ki? Rauda ta fara kuka ta ce, Umma, ba kun amince da ita kun bar ni mun tafi tare ba? Da yadda kuke zaunan nan sai dai ku ji labarin mutuwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani abin ta kuma yi miki? Ba a san raina kika bi ta ba, ba zan ja da umarnin mahaifinki ba Rauda. Ba yanda zan iya ne, menene ya same ki? Baba da ya shigo ya ce, menene ya faru? Rauda ta ce, hatsari muka yi, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hatsari a ina kuma? Umma ta faɗa a gigice tana kallanta. Akan hanyar mu ta dawowa, motar ce ta ki tsayawa sai buɗewa muka yi tana tafiya muka fito, shine na bige da dutse a bayana. Ta faɗa tana yamutsa fuska kamar za ta yi kuka. Umma ta ce, wannan mata dai zuwanta bai taɓa zamar mana alkhairi ba, tunda iyalanta da ita kanta suka shigo rayuwarmu, shikenan komai yake canjawa. Shine kuma suka bar ki kika taho ko a kai ki asibiti a duba ki, su suna ina? Rauda ta ce, ban sani ba, a wajen na bar su kawai na yi tahowata. Umma bayana, ta faɗa tana cije bakinta domin ciwo yake mata ba ɗan kaɗan ba. Rike ta Umma ta yi ta ce, Malam ya kamata mu je asibiti a duba mana ita, tunda su da suka fita da ita ba ta da matsayin da za su kai ta asibiti. Baba ya shiru kawai bai ce komai ba, dan ya san laifinsa ne, da bai ce ta je ba da hakan bata faru ba. Baba ya fita, jim kaɗan sai gashi ya dawo ya ce ku zo mu je. Tare suka fita, wanda yake jan NAPEP ɗin baba suka gani suka shiga zuwa asibiti mafi kusa. Kasancewar private ne babu jama'a, nan da nan aka duba ta aka bata magani na sha da na shafawa, dan ita ma buguwa ce kawai ba wani abun ba. Baba zai biya kuɗi kenan sai ga Anas a wajen, ya kalli baba ya ce baba. Baba ya kalle shi ya ce a Anas, ya duka ya gaishe shi kafin ya ce waye babu lafiya a daren nan? Baba ya ce Rauda ce ta samu ƙaramin hatsari, amma alhamdulillah komai ya zo da sauƙi, buguwa ta yi a bayanta kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe kenan baba? Ya tambaye shi a gigice. Baba ya ce kwantar da hankalinka, ɗazu ne kuma da sauƙi. Dan yanzu da na biya kuɗin ma tare za mu koma. Anas ya karɓi takardar ya ce baba ka koma ka zauna zan gama komai. Baba ya ji sanyi a ransa dan Allah ya sani baya son fitar da kuɗi dan babu yadda zai yi ne kawai, ya san shine ya ja. Ya ce a ya haka Anas ya yi murmushi kawai ya ƙarasa inda ake biyan kuɗi. Baba kuma ya koma daga baya zuciyarsa fes. Bayan Anas ya biya kuɗin ne aka siyi magunguna. Bayan ya biya kuɗin ne an siyi magunguna. Umma suka fito da Rauda. Anas ya gaida Umma ta amsa. Rauda ta gaishe shi ya amsa. Ya jikin naki? Tace da sauƙi. Kallon da yake yi mata ya saka ta kin haɗa idanu da shi. Murya a tausashe ce, sannu kin ji? A tare suka fito harabar asibitin. Anas ya ce, ku tsaya Umma, bar na kawo motar nan. Baba ya ce, ai da a daidaita sahu muke. Anas ya ce, bara na sallame shi mu tafi tare. Karasawa inda motarsa take yayi, ya bawa mai adaidaita sahun kuɗi ya ce ya tafi. Ya shiga mota ya kawo ta inda suke tsaye. Baba ya shiga gaba, suka shiga baya suka tafi. A ƙofar gidansu ya tsaya, suka fito. Baba ya ce, Allah ya albarka Anas, mun gode sosai. Murmushi kawai yayi suka shiga gida, ya bi Rauda da kallo har ta shige sannan ya sauke ajiyar zuciya. Allah ya sani yana son Rauda. Da wannan tunanin ya shiga mota ya tafi. Bayan wasu kwanaki, an shiga watan Ramadan an fita an shiga na sallah. Tuni an saka ranar auren Rauda da Anas, ya rage saura sati 4 kacal, ana ta shirye-shirye. Dama akwai kayanta duk da aka siya lokacin aurenta da Asad, karawa kawai ake yi tunda Allah ya rufe asiri yanzu. Amarya Rauda tana ta karɓar gyara daga wajen yayyanta. Kai da ka ganta ka san ta kusa zama amarya. Kamshin da yake fita a jikinta kadai zai tabbatar da hakan. A cikin satin aka kawo lefe. Can gidansu angon ma shirye-shirye ake yi sosai, babban ɗa ba wasa ba ne. A ɓangaren gidan sarauta babu abin da ya canja. An yi shagalin sallah yanda ya kamata. Mai martaba Sarki Asad ya yi hawan sallah fiye da wanda ake yi a baya. Ya sha ado ya kashe kuɗi.
Dan dawakan da aka hau ma daga Germany aka zo da su. Mama har lokacin bata kai matsayin da Asad zai zo inda take ba, har gwara ma yanzu yakan ɗan leƙa wajenta ya gaishe ta, amma bata san komai ba, dukkan abin da zai faru sai dai kawai ta gani ya faru, amma bata sanin an yi. Kullum mama cikin shan maganin hawan jini take domin ya riga da yayi mata illa. Dole sai da suka ɗora ta akan magani. Mama ta rame ta yi baki, abubuwa sun taran mata, iskanci kala-kala Jidda take shimfiɗa mata, musamman yanzu da cikin Jidda ya tasa, kana iya ganin sa a cikin riga. Sai rashin mutunci yayi gaba, dalilin samuwar ciwon ta kenan. Haidar ya warke ya ci gaba da kulawa da mai martaba wanda ake samun ci gaba a rashin lafiyar nasa. Dan a yanzu yana motsawa sosai, sai dai baya magana har lokacin kuma baya tashi. Aliyu kuwa har lokacin babu labarinsa. Tun ana samun sa a waya, yanzu ta kai ta kawo an daina samun sa a waya, har mama ta gaji ta ma daina gwada kiran nasa. Ta yi addu'a a watan azumin da ya wuce, ta je umara. Zuciyarta tana faɗa mata Allah ya amsa dukkan abin da ta roƙa, sai dai ta jira sakamako. A ɓangaren Waziri kuwa Hajiya ce ke faɗin, ni fa na kasa gane abubuwan nan da suke faruwa. Tun kwanakin baya kace min zaka san yadda za a yi da Asad, za a haukatar da shi da ya dawo daga Ingila. Lafiya lau ya ci gaba da mulkin sa, babu abin da ya canja. Har kawo yanzu sai ma ci gaba da yake samu. Ka ce min ba zai taɓa iya haihuwa ba, yanzu ga matarsa da ciki har ya fito ana ganin sa. Abu biyu ka faɗa ka cika, shine ɓatar da Aliyu da kuma gurɓacewar rayuwar Rabi'atu. Bayan wannan shiru har yanzu. Kai da masta ɗin kun kasa komai, lokaci yana tafiya, da zarar yarinyar nan ta haihu shikenan fa abin ya sake dawowa baya. Hajiya ta faɗa tana kallon Waziri da yake zaune, ya ce kin ga kwantar da hankalinki, ni kaina na san an ɗauki lokaci, amma me kika ce a maganarki? Abubuwa biyu sun tabbata, sauran ma za su tabbata. Yaushe? Kusan shekara ana abu ɗaya, a ce har yanzu an kasa cimma komai. Za mu cimma, daman dole sai mun yi haƙuri. In kuka tuna waye Asad ta ɓangaren addini, dole sai mun sha wahala. Suhail da muka tura shi jikinsa, matar Asad bata yadda da shi ba. Tana ƙoƙarin raba su ne. Kin san yanzu sai abin da ta ce. Shine na ƙasan da muka fara samu tun farko. Batun mai martaba fa, ka ce ba zai taɓa warkewa ba, sai gashi yanzu ana samun ci gaba, har abinci yana ci. Ya dafe kai ya ce, baki amince da ni ba ne? Da na amince, amma yanzu amincewar tawa ƙasa take yi saboda ka kasa yin komai, kullum sai magana. Ita ma master planner ta kasa komai. Yar feciciya Jidda a ce ta gagare ku, wannan ai abin kunya ne. Ya sauke numfashi ya ce, wallahi sai mun yi galaba akan Asad. Babbar matsalar a nan shine wanda zai shiga jikinsa muke so ta hanyar da za mu yi amfani da shi wajen tarwatsa shi, to ba mu da shi. Gagarumin aiki za a yi masa wanda zai saka shi ya so Suhail ko da baya so, ita ma Jiddan a saka ta so shi ko da ba ta son hakan. Sannan a zubar da cikin da ke jikin Jidda, a sake kwantar da mai martaba kara bari ya tashi. Idan ya tashi komai ya dawo baya. Ya miƙe ya ce, abin da ya kamata a yi kenan kuma za a yi. Ita ma ta miƙe ta ce, in wannan damar ta kuma wucewa gaskiya na fita daga tafiyar ku, ba zan sake tafiya da ku ba, zan yi tafiya ne ni kaɗai kawai. Tana faɗin hakan ta fice, ya bi ta da kallo ya yi murmushi ya ce, a tunaninki za ki fita daga cikinmu ne kuma mu barki da rai? Salon ki tona mana asiri Sa'adatu, lallai an gaishe ki. Ya faɗa yana ɗaukar wayarsa shi ma ya fita daga ɗakin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade